Ita muke amfani ba yau. Irin gini da mutanen da suka yi ba irin shi muka yi ba, amma kuma duka dai dokokin addini su ba su canza ba.
Sallah Sallar da suka yi ita muke so.
Na? Sallan da suka yi ita ce daidai da daidai, babu canji. Azumin su da watan da suka yi azumin shine mu ma daidai, ba canji. Dukkanin waɗannan dokoki, hatta ga ɗanka an haifan ma ɗaya, za ka yi mishi abubuwan da shari'a ta ce yadda suka yi haka za mu yi, babu canji. In an yi rasuwa, ya aka binne mamaci a da, haka nan za mu yi. Waɗannan duka addini ibada ne, babu canji. Amma sha'anin mu'amala wannan yana caccanzawa, shine zamanin na. To insha Allah za mu ci gaba da tafsirinmu daga rana ita yau. In Allah ya kai mu rana ita yau, sai kawai mu ci gaba, don lokacin duk karatuttuka za mu dakatar da su. Don haka zai zama wannan karatun ne kawai za mu ci gaba da yin shi, zai zama kullum kenan insha Allah. Saboda yawanci bisa ɗabi'an mutane dama da Ramadana sun saba suna zuwa wurin tafsiri su ji tafsiri. To dama abin da ba a so a ware Ramadana kadai shi ne ake tafsiri, in ba Ramadana ba sai a daina. Ana son ya zamo ibada ne mustamirri, ba a so a zaɓi wani wata da wani ibada, sauran wata ba a yin su. A sunnance laifi ne wannan, a ware wani wata. Al'imam Shatibi ya yi dogon bayani akan wannan, ware wani lokaci ko wani wuri da wata ibada takamammiya an hana mu. To amma ya zamo duka musulmi yana jin tafsiri, ma'anan kalmomin Allah, yana auna da rayuwar shi kowane lokaci. A watan Ramadana a ƙara yawan shi, wannan ba aibi ba ne, wannan ba aibi ba ne. Amma ibadar da muka zama da ita ta musamman, har biki ake mata, an yi an gama, za a yi fareti na rufewa, za a yi na budewa, za a yi wannan, bai da asali. Amma karatu ne na ilmantar da mutane Alkur'ani, a kowane lokaci yana yi. Ramadana ya zo a ƙara yawan shi, babu laifi. Annabi sallama haka ake karantar da shi Alkur'ani. Duk Ramadana in ya zo, mala'ika zai zo ya karanta mishi. A sauran yana zuwa mishi kaɗan-kaɗan, amma in Ramadana ya zo gaba ɗaya, a wata shekara sai ya zo sau biyu. Sai Annabi sallama ya gaya mai yashi Fatima a asirce a gaban dukkanin matan shi cewa yana gani tun da ya zo mai sau biyu to ban kwana ne, cewa ajalin shi ya zo, zai bar duniya, an kammala komai kenan. Shi ne aka ganta tana kuka. Daga baya da ya ga kukan ya yi yawa, sai ya ƙara gaya mata cewa ba ki so ki zamo shugaban mata a aljanna? Sai ta yi murna. To bayan nan Annabi sallama Allah ya karɓar shi, ya ciwo ya rasu. To a cikin nan sai yake gaya mata, yake cewa ni gare ki wato kyakkyawan magabaci ne gare ki ni, wato ta ci gaba da koyi da shi har zuwa lokacin. Kuma aka ce wata 6 Allah ya karɓi ranta ita ma, radiyallahu anha. To yawan karatu Alqur'ani cikin Ramadana abin so ne, kamar yadda aka siffanta Annabi sallama da yawan abubuwa cikin Ramadana. A dama yana yi, amma a Ramadana ya fi yin su. Kaman kyauta, aka ce a cikin Ramadana kyautan shi kaman iska, yana yawan kyauta, ya ma fi kowa, ajwadin nas, ya fi kowa kyauta. Amma a cikin Ramadana kyautan da yake yi kaman iska kawai kawai saki yake ko a ina, saboda girman wata. Na haka ana so a yawaita ibadat, dukkanin wata ibada da kake kaiwaita ta a Ramadan. Insha Allah za mu ci gaba da wannan karatun a cikin Ramadan kullum bayan sallar la'asar, 4:15 zuwa 5:15 insha Allah, saboda a tashi aje a samu abubuwa da sauransu. Na a nan za mu yi, a nan za mu ci gaba da yi insha Allah. A nan za mu yi, a nan za mu ci gaba da shi insha Allah.
Wato
Na.
Wannan akwai wani program da muke ji a rediyo.
Na.
Sai a kira a wasu mutane, malaman sunna da kuma na ɗariƙa.
Sai a haɗa su a lokacin program. To amma in kana sauraron program ɗin akan kalla, sai ka ji malamin suna yana taka tsantsan da faɗin wata magana domin kada ya ɓata ma wannan ko rai ko wani abu. Amma a zama an ce zama ne na majalisun malamai. Za ka ji an kira malamin sunna kuma an kira ɗan ɗariƙa.
Su biyu ake haɗawa su tattauna?
Eh, su tattauna da daddare, a ba su lokaci. To amma akan makalla, yayin da ake tattauna nan, za ka ji abubuwan da suke mutum kaikai a zuciya wanda ya kamata a tattauna su ɗin a faɗa, sai ka ji kamar an faɗa kamar ana ma wani raddi ko wani abu, sai ka ji ana janyewa, ana taka tsantsan wajen faɗin irin waɗannan al'amura.
Wato in malami na sunna ne sosai, zai zamo kamar direban mota ne mai lasisi. Ya san lokacin da ya kamata ya tafiya, da yadda ya kamata ya tafi, da inda ya kamata ya taka burki, da inda ya kamata ya kwana. Amma idan ya bari fasinjojin motar ne ke cewa yi dama, ya hagu, ko ana cikin gudu ya ce su ce tsaya tsaya tsaya, kuma ya tsaya, to kaga wannan direba zai ja ma mutane haɗari ne kawai, bai kuma cancanci ma a bashi lasisi ba. Dole ne malamin addini ya san cewa ya san yadda zai ja, ina zai kai mutane, ina yake, daga ina yake ɗaukar su, kuma ina zai kai su, kuma me yake koya musu. Da wannan za ka samu cewa an hana irin wannan zaman, wai da ahalus sunna da ɗan bid'a su zauna wuri guda don a tattauna, ba a haka. Su suna nasu daban, kai rusa aikin kake yi, domin yana daga cikin aikinka. Annabi sallallahu alaihi ya gaya mana a hadisi Abdullahi dan Mas'ud cewa ya zana layi a ƙasa, sai kuma ya zana wasu layi dama, ya zana wasu layi hagu, sai ce wannan hanya ta kenan. In ji Annabi sallallahu alaihi ya ce waɗannan hanyoyin na gefe-gefe, ya ce su ne subul, hanyoyin shaiɗan. Sai ce wa ala kulli sabilin minha shaytanun yaɗu ilai, akan kowace hanya akwai wani shaidani da yake kira zuwa ga reta ga hanya. Kowace hanya da ta saba ma sunna akwai shaidan akai yana kira akai. Sai Annabi sallallahu alaihi ya nuna ga hanya ta ita za a yi ta bi. To dukkan malamin kirki dole ne ya iya saba ma duk adadin waɗannan da adadin waɗannan, ya ci gaba da tafiya san inda zai je. Amma in aka ɗauko ɗaya daga wata hanya nan aka haɗa da shi aka ce ku zo ku tattauna mana kan aure, shi malamin hanyar ya san cewa shi da sunnonin Annabi san yake aiki, ba da tunanin mutane ba, don haka ba zai goyi bayan a zauna da kowa ba. Ko da an ce yana tsarkake kanshi ba matsala ba ne, amma wajibin shi ne kada ya cakuɗe da su. An hana mu wannan cakuɗewa tunda an gaya mana irinsu. To malamai da dama sun yi rubutu akan wannan, su wayar mana da kai cewa ba a irin wannan zaman tare da su. To kaga tun farko kuskuren da wanda ya wannan yayi, da ya yadda a zaunar da shi da da'awan 'yan jarida, 'yan jarida sun nema haka kuma ya amsa. Ba duk abin da aka nema za ka amsa ba. In 'yan jarida sun nema sai ka ce a kai da awanka baka damu ba, Allah shi yake yada ta, shi yake tsare ta. Amma wai zuwa je a zauna da suwa ne, kai ba za ka yi ba, sai ka haƙura. Akwai da dama sukan shirya wannan, amma la ya juz, wannan aiki ne na 'yan jarida. Shi ɗan jarida ya da koya mai aiki daga wata makaranta ce ta yammacin duniya, cewa masu babbancin ra'ayi su zo a gaban mutane a ji. Amma ƙa'idar sunna ba a haka. Kai Ahlus sunna ba ka fiye ma 'yan bid'a wai a zo gaban mutane a yi ta gaddama. Addini ya fi wannan, yana da tsarki da tsafta da ba za a zo ana irin wannan da shi ba. Shi yasa wato kuskuren ma da aka yi, amincewa da aka yi aka zauna din aka yi wannan zaman, la ya juzu ma yi wannan zaman sam sam sam. In karantar da mutane ne yana da dama ya karantar, amma wai su biyu, wannan ya ce wannan, wannan ya ce wannan, kuma a yi tambaya wanda ta shafi wannan bida'a ya riƙa kakkaucewa yana daddannewa, kaga addinin ake cutarwa. Saboda su yan bida'a ai dama su ba su da wani abu, suna ma iya cewa ma sun fasa bida'an domin su dada maka rai, saboda shi bai da tushe. Bida'a ba ta da tushe, ra'ayi ne kawai na wasu ake tsarewa. Eh, Allah sa mu dace. Alaikum assalam.
To kamar suna kafa hujja da hadisin wannan Da kanshi Annabi ya hana shi cewa ko shi ne Dajjal. Annabi ya yi magana da shi, yayin sun munakasha da Annabi ne akan al'amuran addini.
Dawa dawa.
Shi bai ɗan bai hudan da Annabi a gaban sahabbai, ga shi ɓataccen shedan yake yana da aƙidu munana, amma Annabi ya zauna da shi gaban sahabbai. Sun ce da ɗaya na biyu ayyukan su Ibnu Taymiyya da su Imam Ahmad bin Hanbal da suka yi mujadala da a'imma na balala, ta hanyar haka aka iya gane ayyukansu. Ne ya za mu iya ba su amsa da
Na farko, mai Allah ya ce, mai manzan Allah ya ce sallama. Allah madaukakin sarki yake cewa idza ra'aita allazina yakhuduna fi ayatina, in kaga waɗanda suke kutsa ma ayoyinmu suna yin laifi, suna canza ma'anan, suna bid'a, Allah ya ce a zauna da su. Me ya ce? Yace fa'arid anhum, canza wuri, kau da kai daga gare su, ba a zama da su. Ɗaya yake da wannan umarni ne daga Allah. In kaga irin waɗannan ba a zama da su, saboda shubha tana tasiri ta wurge ta sa mutum shakku, sai ya ta tunani, to ko haka ne, to ko kaza. Shi yasa manyan malamai irin su al-Imam Malik suke tsoron 'yan bid'a su shigo musu wuri. Lokacin da wani ya shigo majalisar al-Imam Malik ya ce wannan daidaito a al'arshin nan wayya yake, don su cewa suke bai daidaita ka al'arshi bai, yana ko ina ke. In ka ce ya daidaita, ya kama Allah wuri wai. To wannan da kuka ce ya daidaita a ina, yaya daidaiton? Sai Imam Malik ya ce ai daidaito sananne ne, amma yaya ya daidaita ba wanda ya sani. Ka tashi ka fita, domin yana ganin ka kai dan bid'a ne. Imam Malik bai tsaya tattauna da shi ba, sai ya ce ya tashi ya fita, ya ce domin yana ganin shi dan bid'a ne. Irin su Muhammad bin Sirin, manyan tabi'ai wanda suka zo kafin al-Imam Malik din, sun yi karatu hannun sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Idan suka zo mishi sai ya sa yatsa a kunne ya toshe, sai ya ce in ma an taqum aw aqum, ɗayan biyu, ko ka tashi ko ni in tashi. Sai wancan nan bidan ya ce ai aya zan karanta ma, aya ce. Shi kuma sai ya bashi amsa da cewa walau nisfu aya, ko da rabin aya ne, inda daga wurinka ne je ka. Da asar da yawa na Imam Malik shi ma da ya tabbatar musu, ya ce ni ana ina yaƙini a addini na, ba za mu zo mu ta wasa da gaddama da ku ba. To waɗannan su ne asali. Idan aka kawo waɗannan da aka kawo asar ɗin, Annabi sallama shi yana yanke musu uzuri ne, amma ba wai muƙabala ake ba. Allah ya tsara annabin shi da wannan. Yanke musu uzuri yake yi, su waɗannan da suka zo gaban Annabi sallallahu da wannan kadiyar, yana yanke musu uzuri ne, ya tsayar mai da hujja cewa ga yadda abin yake. Akwai wanda ya bayyana ana tsata ko shi ne dujal ko ba shi ba ne. Annabi sallallahu sai da ya tawakkufi al'amarin shi, ya yi bincike, ya nazari, sannan ya tabbatar ba shi ba ne. Sai ya gaya mutane wannan ba shi ne dujal ɗin ba, dujal ɗin yana nan tafi da Allah ya mana tsare da shi. Sannan kuma akwai wannan na Ibn Taymiyya da kai magana cewa sun buga da Ibn Taymiyya, Ibn Qayyim, wani lokaci a gaban sarki za a kawo mishi waɗannan mutanen masu cewa suna taka wuta, su sharifai ne ba su ƙonewa. Ibn Taymiyya ya ƙaryata su, sun fi shi kusa da masu mulki, sun shishige wa masu mulki. Da haka suka kai ƙara wurin masu mulki a Siriya, aka ɓata Ibn Taymiyya. Ibn Taymiyya ya zo ne ya amsa kiran sarki. Sarki ya kira shi ya ji wai me da awai shi, me yake cewa. Sai Ibn Taymiyya ya ce in wannan shiga wuta ne, ni ma na yadda zan shiga, amma dukka da mu da su mu zo a wanke wurin, a wanke kafa tas, dan ya san magani suke sawa mai yauki ne, ya yake ne, to koma wa ya sa ba zai ƙone ba, zai iya wucewa. Ba maganar tsarkin jikinsu ne ya sa wuta ba za ta kona su ba. Sai ya ce idan suka zo suka yi wanka duka kowa a gaban sarki a wanke ƙafafuwan tas, sai a zo a taka ba takalmi, ya ce shi ma zai yi. Kaga suka kasa a gaban sarki, abu ya kiwuwa. Sarki da kanshi ya fahimci cewa akwai makirci a ciki. To kaga Ibn Taymiyya nan ya zo ne ya amsa kiran sarki kuma ya nuna musu cewa wannan abin da suke da'awan shi ba gaskiya ba ne.